Kenan sharaɗi na biyar daga cikin sharuɗa na ainihin hijabi. Sannan yana daga cikin sharuɗa na hijabi Allah yushbiha libasar rijal, kada yi kama da tuhon maza, kada yi kama da tuhon maza. An fahimci wannan? A daidai nan waɗansu mata za su iya tambaya ko waɗansu maza za su yi tambaya, to me hukuncin mace ta sanya wando? In ta sanya wando sai ta saka hijabi mai tsawo sai ga ijiyar ƙafafunta misali. Ko me hukuncin ta saka wando daga baya sai ta saka abaya? Sai mu ce idan ya zamanto wandon ƙirar shi, halittar shi ta teloli da suka yi mai, wato ɗinkin da teloli suka yi mai, sun yi mai ɗinki ne irin na tsarin ɗinkin mace, to in ta saka shi kuma ta ruhe shi ta yadda ba a ganin shi, to wannan ba ta da ne. An fahimci wannan? Amma mace ta saka wando sai ta saka riga, wannan galibi irin tenue na makaranta, uniform suke cewa, kuma na haka kuke cewa na makaranta ko uniform na makaranta. Kaga mace ta sanya doguwar riga daidai gwiwoyi, sannan sai ta saka wando daga gwiwarta zuwa ijiyar ƙafarta wando ne. Hada la yajuz, wannan baya halatta. Saboda galibi wandunan nan ba su da babban kabrin nan da zai ana iya ganin girman ƙafarta. Haka ne ko ba haka ba? Na ɗaya ke. Sannan na biyu, idan wando an yi mai ɗinkin maza ne, ko da ta saka hijabi sai ƙasa, ko da ta saka abaya, baya halatta. Don manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallama, la'ana Allahu ar-rajula yalbasu libsatan nisa wal mar'a talbasu libsatan rijali. Allah ya la'anci namiji wanda yake sanya kayan mata, haka Allah ya la'anci mace wadda take sanya kayan maza. Duk abin da aka ce wannan an san shi na maza ne, to haramun ne mace ta sa shi. Duk abin da aka ce an san shi wannan na mata ne, haramun ne namiji ya saka shi. Gini kan wannan, ko takalmi, in dai an san da wannan takalmin namiji ne, haramun ne mace ta sa shi. Duk takalmin da za a ce wannan takalmin mata ne, haramun ne namiji ya sa shi. Amma abun mamaki yanzu na ga akwai kalolin takalmin da za a ga na mata ne, amma sai ga namiji da su yana yawo, ba kunya ba jin tsoron Allah, kamar wani ɗan daudu. Bakin masallaci za ka zo sai ka zama ce ke sahu da maza, wai ashe wai namiji ne ya sako takalmin mata. Ko ɗabi'ar da waɗansu mata ke yi, ku kula, in soyayya ta yi soyayya sai ta ɗauko hular mijinta ta aza. Ke ja maka ki tsinuwa. Ana yi ko ba yi? Ustazai. Ha? Kawai wai tana so ta birge ka ta baka dariya, sai ta ɗauko hular ka sai ta karkata. Wannan la yajuz. Ko wani lokaci ma a cikin gida ta ɗauko chemise ɗinka kawai ta saka. Kana zuwa wai tana so ta yi ma surprise, wai ta sa chemise ɗinka, haramun ne. Wani lokaci ma ta sa wandonka, ta sa ceinture ta ɗaure, ta saka costume ɗinka, ta zo ta tsaya bakin ƙofa. Kana zuwa sai ka zo wani ƙato ne. Wanda ana so a yi ma surprise ne, wannan haramun ne, baya halatta. Duk abin da yake kayan mata ne namiji bai sawa, duk abin da kayan maza mace ba ta sa shi. To kun ga yanzu na ga ai watannin baya hatta garan bubu, wannan babban riga ta maza, wai mata an fara musu irin sai da su. Wannan dai wanda ake cewa mutanen nan haka gusa, mutanen nan haka gusa ɗin nan, haka za ka su ma mata sun fara irin wannan. Mace da garan bubu har hula suke saka, wai style ce. Na'am, style ce, amma ta tsinannu, saboda saka kayan maza ne. Saka kayan maza haramun. Ko wani lokaci cikin gida matarka ta rinka sa takalminka, ana yi ko ba yi? Haramun ne, baya halatta. Wallahi ba, oh, da wasa kake ma kenan. Amma kayan da commun ne, kayan da ana tarayya a ciki. Yanzu kamar wannan takalmi yan soso, ai namiji yana sawa, mace tana sa. To irin wannan tun da yake mushtarak ne baya da laifi. Abin da yake mushtarak baya da laifi. Amma wanda ba mushtarak ba, wannan baya halatta namiji ya sanya na mata ko mata su sanya na maza. Yawwa, hadisan da ke nuna haramci haka suna da yawa. Daga Abdullahi bin Abbas an rawaito irin wannan, daga Abdullahi bin Amr, daga Abu Huraira, daga Abdullahi bin Umar, daga Ibn Abi Mulaika, da abin da ya kama da wannan duka.
Sun rawaito hadisi daga Annabi cewa an hana namiji ya sa kayan mata ko mata su sanya kayan miji, kayan namiji. Wannan sharaɗi na shidda kenan. Sharaɗi na